أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To wannan zaman musamman ne na 'yan uwa mata a munasabar ranar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda aka haifa a ranar 20 ga watan Jimada Athaniya. Bayan aiko manzo Allah da shekara 3 ko 5, wasu na cewa 5 ne, amma ya fi kama da 3 ne domin suna isa Madina ta yi aure. To shi kuma an san manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya shekara 13 ne yana kira a Makka kafin ya hijira. To kuma in a shekara ta 3 aka haife ta, kun ga kenan lokacin da ya hijira shekaran ta 10 ke ko? To kuma bayan shekara 1 da zuwan su Madina ta yi aure. Kaga zai kama da cewa lokacin shekarar ta kamar 11 ke. To kuma duka duka ita Sayyida Zahra a rayuwarta a duniya duk shekarar ta 18. Dan gajeren lokacin ta haifi Hassan da Husaini da kuma Sayyida Zainab. Ana cewa akwai Ummu, suna cewa akwai Ummu Kulthum. Wasu suna cewa Ummu, yana da kama akwai wata Ummu Kulthum, ita ma ‘yarta ce. Ko kuma su ce ita ma Sayyida Zainab ana mata laƙabi da Ummu Kulthum. Wani lokaci akan sami ɗan ruɗu dangane da ‘ya'yayen a'imma don suna yawan sa suna ɗaya. So sai mutum sai ya sami ishtibahi. Don haka ne ma ainihin ya zama akwai ita Zainab ɗin ma ana akwai ishtibahi sosai dangane da Zainab. Kamar misali kabarinta a ina yake, wasu ce yana Misir ne, wasu ce yana Madina ne, wasu ce yana Dimashq ne. Amma ga dukkan alamu shi Imam Amirul Mu'minin yana da ‘ya'ya ne guda uku, duk suna da suna Zainab. Shi yasa wasu su ɗauka ko ɗaya ce. To wani lokaci kuma laƙan bai kan zama ne. Amma da kayan dai cikin 'yan shekaru ne ta haifi ‘ya'yanta. Wala Allah bayan Hassan da Husaini akwai ita Sayyida Zainab, ko akwai Ummu Kulsum, sannan sai kuma Muhsin wanda ke barinsa. To kuma dai rayuwar ta take na gajeruwar rayuwa mai albarka. To darajojin Sayyida Zahra ba ɓoyayyu ba ne. Ko da mujarradin matsayi na ɗabi'a. Mu ɗauka, in ma mutum bai san tana da ko su hususiya ba, ya san tana da wani matsayi na ɗabi'a. Abin da ke da ɗabi'a shine tunda bisa ɗabi'a ita ce ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda kuma ita ce ya bar duniya ya batta. Wannan ko da ma ihtimalin yana da wasu ‘ya'ya, amma dai lokacin wafatinsa ita ce kaɗai take da rai. Saboda haka ita ta gaje shi. Sannan kuma ta hanyar ta ne kaɗai aka sami tsatson manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To kuma ita ce rabiɗa tsakanin, duk da dai Amirul Mu'minin ɗan ammin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, da mahaifin manzon Allah da mahaifin Amirul Mu'minin uwa ɗaya uba ɗaya suke. Su kaɗai ne uwansu ɗaya. ‘Ya'yan Abdul Muttalib da Abu Talib da Abdullah uwansu ɗaya. Yana da wasu ‘ya'ya, yana da ‘ya'ya 10, amma sauran ‘ya'yan duk uwayensu daban-daban ne, amma su wa'annan biyun su uwansu ɗaya ne. To kuma sai ya zama ita ta auri Amirul Mu'minin, kin sa ta an haɗa, an ƙara rabiɗa da manzon Allah har wala, wanda shine magajin manzon Allah. Kuma sai ya zama sauran magadan manzon Allah ɗin ta tsatsanta suka fito. Don haka ne ma akwai a cikin ma'thuri akwai wani addu'a da akan ce, "Allahumma bi haqqi Fatima wa abiha wa ba'aliha wa baniha wa sirril mustawdi fiha." Don matsayinta, na gaya muku wannan ko da matsayi ne na ɗabi'a, ya nuna cewa tana da babban matsayi A ainihin wajen ta hanyar ta kawai aka gaji manzo Allah na gadon jini, kuma ita ce rabiɗa tsakanin magajinsa na farko da kuma sauran magadansa. Sauran magajinsa na farko mai gidanta ne, sauran magadan kuma gaba ɗaya ‘'ya'yanta ne. To kun ga ita ce rabiɗa tsakanin wannan ita. To ko ta hanyar wannan kun ga babban daraja ne. To ballantana kuma akwai ruwayoyi wanda yake ta janibobi daban-daban, har ta ɓangaren Shi'a da Sunna, ta har ɓangaren Sunna kai zan ce, wanda ainihin al misali akwai ruwaya cewa a cikin Sahihi Muslim an ce manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce Fatimata sayyidatu nisa'i ahlil janna, sayyidatu nisa'i ahlil janna. To kun san wa'in suna cewa da Allah ta'ala ya ce dangane da Sayyida Maryam wastafaki ala nisa'il alamin. To wasu suna cewa to ai gashi an ce Maryam ita ce aka zaɓa a ƙasa nisa'il alamin, amma ka bi tafsiri komai yana da ma'ana ai. Ana cewa nisa'il alamin nan zamanin ta ne, kamar yadda su ma Bani Isra'ila aka zaɓe su, kamar yadda aka cewa idan aka cewa inni faddaltukum alal alami, ni fifita ku akan talikai. Amma ba yana nufin wannan mutlaki ba ne. Wasu mutlaki ne ce muku da Ingilishi absolute, ba yana nufin su ne aka fifita a sauran talikai mutlaƙan ba. An fifita su akan talikan zamanin su saboda akwai ƙibɗawa, jama'an ƙabilan Fir'auna. To akwai kuma wasu ƙabiloli daban-daban. To sai Allah ta'ala ya zaɓi Musa alaihi salam a cikin Bani Isra'ila. To zaɓen Musa alaihi salam da saukar da Attaura da harshen su shine ya zama zaɓen su a mutanen zamanin su. Saboda haka an kallafa musu shiryar da su mutanen zamanin su. Saboda haka shi ma a wannan ma'anan ne ainihin Allah ta'ala ce dangane da Sayyida Maryam wastafaki ala nisa'il alami. To alami nan zamanin ta. To amma aka ce nisa'i ahlil janna, ahlil janna, to kun san Sayyida Maryam salamullahi alaiha uwar Isa alaihi salam, to kun san ko shakka babu yar aljanna ce ko? To a cikin aljanna, matan aljanna wace ce shugaba? To ai wannan ya nuna wa tafi kenan. Yawa, tunda ba a istisna'i ba. Sai wannan ana ga muku ko da a wajen Sunni ne, don akwai wani, to kun san yadda zamanin mu da muke zaune a ciki, sai a ce mutum malam ya ta tubar gaza, wai shi malami ne. To akwai wani ya yi tubar gaza irin wannan, wai ya ce wai ai komin abin ku, wai ko shi ba wai Maryam ya kaɓe ta, bai ce Sayyida Maryam ba, ya ce Maryam ne, Maryam ta fita, komai abin ku Maryam ta fita. To ta ina ta fita? Da farko ita Maryam ita ‘yar Imrana ce. To Imrana annabi ne. Wannan mu a ma ba san shi a littafin su ba, mu a littafin a namu littattafan wajen a'imma din mun fahimci shi Imrana ɗin nan annabi ne, annabin Allah ne. An mashi wahayi lokacin ya tsufa bai da ɗa. Sai aka yi masa wahayi aka ce masa zai haifi ɗa wanda an ɗan kuma zai zama annabi. To sai yana murna. To sai matarsa kuma sai ta sami ciki, sai yana murna, ya tana da ya gaya mata, ya mata albishir lalle an ga abin da an ga masa. To so yana da yaƙini za ta haifi annabi. To sai Allah ya masa rasuwa kafin ta haihu. To ita kuma matan tana da yaƙini abin da za ta yi cikin cikin nan nata menene? Annabin Allah ne, ko kuma in ce wane ne? Annabin Allah ne. Ta ganin wani annabi ne cikin muhimman annabawa. To amma da ta haifi abin da ta haifa, kawai sai ta gama ce. Shi ne ce inni wada'atuha unsa wa laysa dhakaru kal unsa. Abin ya bata mamaki, har sai ta ce wa laysa dhakaru kal unsa. To namiji kuma wato ta ya za a yi a annabi? Su kuma waɗanda suke dama can suke tsegumi cewa ba su yarda da annabcin Imrana ba, suka yi ta fara da dariya. To ga annabiyan nan ta zo mace.
Ga annabi wannan ta zo mace, to sai ya zama ita ta haifi annabin da aka yi masa albishir, ko ba lura ba? Har ma a cikin wannan Imam Jafar Sadiq yana ke cewa idan muka ga muku wani abu dangane da ƴaƴanku, to yana iya zuwa a jikokinku. Wato aka ce za ka haifi kaza, to ba lalai kai ne ba, tana iya wa ya zama jikanka ne in an maka albishir. In an maka albishir misali, to ba lalai aka ce a gidanka za a haifi kaza, ba lalai ya zama kai ne ba, yana iya zama a gidanka ne. Kamar da wani ya ga sifofin annabta a tare da Abdulmuttalib, ya ce mai masa albishir da cewa lalle kuma daidai wannan lokacin za a yi fiɗa, kuma kai ɗin nan garganin ka yadda na kai ne babansa, to sai zama shine kakansa, ko ba ruwa ba? To kan ga kenan abin da nake cewa shi ita Maryam salamullahi alaiha yar Imran ne alaihi salam, annabin Allah. To yar annabi kuma sai Allah ya mata daraja ko? To kuma to kwatanta ko da ɗabi'i ne aka ce to ga kuma ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wa wanda yake shi ne shugaban annabawa. To akwai wata ‘yar annabi za ta fi ‘yarsa? Kun san darajar ‘yar annabi ba na babanta ne ba? To idan kuma wannan shi ne ba a khairul halqi ajma'in, shi yafi ne fiye halitta gaba ɗaya, kuma shi ne shugaban annabawa gaba ɗaya. To ainihin ‘yarsa bisa ɗabi'a ta fi ‘ya'yan kowa, kowaye kuwa, har ko ‘ya'yan annabawa duk da yake sauran annabawan ba su kai babanta ba ko? Imran annabi ne amma bai kai babanta ba. Saboda haka kuma tun da dai kamar ya ce ruwaya ce na kawo wannan ne saboda ko da waɗanda suke za su ce wannan ra'ayin shi'a ne, za su ga cewa shi ma ra'ayin sunna ne. Me ma'anar sayyidatun nisa'i ahlil janna? Yana nufin kaga ita ce shugaban dukkanin mata gaba ɗaya. To kuma mu har wala a ruwaya ta yi wasu zan ba su da wannan ruwaya, mu za mu ga musu wannan. To muna da shi cewa ita Sayyida Fatima Zahra tana da wani matsayi na daban na cewa ita ce kaɗai a cikin mata wadda take da matsayin asiba. Wannan kuma da shi ma da hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ainihin dukkanin abin haihuwa ana jingina shi zuwa ubansa ne. Ana wato in ana neman ana batun tsatso, wani dan wani dan wani dan wani, duk ana bi ta maza ne. Ya ce to duk abin haihuwa ana jingina shi zuwa mahaifinsa ne. Sai ya ce ban da Fatima, ita ‘ya'yanta ‘ya'yan babanta. To saboda haka ita kaɗai take da wani matsayi na daban, ita ce ake ce ma asiba. Kun san abin da muke ce ma asib? Asib shine ɗan uwa ta ɓangaren uba. A wajen Ahlus sunna suna da wani abu suna ce mashi gado da asibci. Su ce gado da asibci. To a Jafariya ba wani abu mai suna gado da asibci. Wato a wurin su in aka raba ma dukkanin ma'abota gado, inda raguwa sai a koma a dangin uba sai a basu. To wato duk wani ibn aka ce su meye ma'anan asib, sai ce ɗan uwa na jini ta fuskacin uba, ba ta fuskacin yan uwa ba, ta fuskacin uwa ba, don shi yana gado. Saɓanin na fuska akalla na gama kona wajen amma mu a wurin mu har ɗan uwa ta wajen uwa ɗin ma yana gado. Sannan kuma ba wani abu ba shi gado da asibci, saboda muna da abin da muke ce ma gado wanda ake ce mashi raddi. Idan aka ba da farali, kowa ya ɗauki faralinsa, inda raguwa sai a yi ma wani raddi. Muna cewa fardan wa radda. Saboda haka mu da ya guda ɗaya za ta kasance ɗaya rak, mutum ya rasu ya bai da kowa sai ya ɗaya rak, to za ta gaji rabin dukiya farda. To sauran rabin fa in ba mai gado, to duk za a mai da mata shi. Idan kuma akwai kamar mata, za su ta ɗauki kasanta, ta ɗauki 1/8, ko mata suka ɗauki 1/8, sai ya zama sai ya kawai. To duk sauran ragowar duk na ya ɗin ne fardan waradda. To ita kaɗai a cikin A cikin matan duniya ita ce take da matsayin asibci, ita asiba ce. Sauran mata ba asibai ba, amma ita asiba ce da nassin hadisin manzo Allah da ya ce ‘'ya'yanta ‘'ya'yan babanta ne. To wannan kuma matsayi ne wanda yake Allah ta'ala ya fifita Sayyida Zahra salamullahi alaiha da shi koma bayan sauran mata. Sannan kuma da wannan matsayi har wala Allah ta'ala ya girmama duk matan duniya, duk matan duniya an girmama su. Saboda mene? Sai aka ci wanda ta gaji manzon Allah mace ce, ko ba lura ba, kuma ta hanyarta ne aka sami tsatson annabi. Ba wannan ba an girmama mata ba gaba ɗaya? An girmama mata gaba ɗayansu, saboda an ce to yanzu fiyayyen halitta, to shi tsatson shi ta hanyar mace aka samu. Wannan fifiko ne da aka yi mata gaba ɗaya. Saboda haka ranar haihuwar Sayyida Zahra rana ce muhimmiya, ba kawai ga dukkanin mata ba, ga dukkanin alam gaba ɗaya. Har muke cewa mu a wurin mu ranan ne ranar mata ta duniya. Kun san a Majalisar Ɗinkin Duniya sukan ware a ran su ranaku su ce ranar kaza, ranar kaza, ranar kaza, da akwai ranar yara, akwai ranar ma'aikata, akwai ranar mene. To sun su aje ranar mata. Shekaru 4 da suka wuce, sai kawai bisa da zan ce bisa haɗari ne ko bisa ne ne, ƙidaya ne ya zo daidai. Shekaru 4 suka wuce, sai zama ran da suka sa a matsayin ranar mata ta duniya, sai zama ranar ne ko ranar haihuwar Sayyida Zahra. Shekara 4 da suka wuce, na ji sun sa ko 8 ga watan Maci ne. Shekaru da suka wuce ranar ne aka yi abin nan, maulidin Sayyida Zahra a nan Abuja, kuma an yi shi da gagarumin taro. Na san ba a manta da wannan taron da aka yi gagarumi na bikin maulidin Sayyida Zahra. Na jin tun daga nan ba a sake yin wani taro mai kamar su ba. Don nan kamar dai an cika Abuja da har so mutane sai ana ta mai ake ce ai ranar mata. To su kuma sai zama da nan ne ranar mata ta duniya lokaci guda, wanda ita United Nation ta ware. To kuma da yake mu akwai bambancin kamariya da shamsiya a ƙidaya, to kamariya ya gaza shamsiya da kwana 11, shi yasa abin ya juya haka, yanzu ba za su zo daidai ba ne. To amma mu dai na kamariyan za mu riƙa bi a matsayin ranar mata ta duniya. Wato muna cewa ainihin ai an karrama mata ne ma. To Sayyida Zahra salamullahi alaiha matsayinta na da yawa, wanda yake muka zayyana daban-daban. Ana sa a karatuttukan da muka yi a da baya, mukan yi kwana 3 ne muna zaman tuna haihuwarta. Cikin kwana 3 nan kuma mukan yi karance-karance da yawan gaske, kuma mukan yi su a gurguje ne ma saboda suna da yawa. Na san a zaman wafatinta ma mukan yi haka, mukan yi kwanaki shi ma mukan yi karance-karance daban-daban. To kuma mukan ce ainihin a wajen mabiya Ahlul Bait ne kawai aka san ita Sayyida Zahra, aka kuma san abin da aka koyo daga gare ta. Amma sauran mutane, saboda ainihin ba su so su ɗauki komai daga iyalan gidan annabi ba, sai nadira, so kaɗan ne suka rubuta, saboda mulkin sarakunan farko to sun yi aiki ba kaɗan ba na wajen ƙoƙarin rufe koyarwan gidan manzon Allah. Don haka ne malaman da suka zo na sauran mutane daga baya, to abin da suka samu dangane da Sayyida Zahra ƙalilan ne. Nasa akwai wanda na karanto, na taɓa karanto mana cewa wani fitaccen malami Jalaluddin Suyuɗi, wanda ya rubuta littattafai ɗawan gaske, ya rubuta littattafan hadisi, ya rubuta Jami'ul Sagir da Jami'ul Kabir, ya kuma rubuce rubuce daban-daban, ya yi sharhin littattafai daban-daban. Nan ma akwai tafsirin da muke ce Jalalai ne, wanda shi ya kammala tafsirin wani malami Jalaluddin Muhalli. Jalaluddin Muhalli ya tafsiri yana yi zuwa rabi, Sai Allah ya masa rasuwa. To sai shi kuma Jalaluddin Suyuɗi sai ya kammala saura. Shi yasa ake ce masa Jalalaini, Jalaluddin Mahalli da Jalaluddin Suyuɗi. To ya shahara mu a wurin mu kusan ɗan ƙasan kusan shi akan tabi a tafsirai. To Suyuɗi ya shahara sosai, babban malami ne da aka yi. To amma mamaki, a cikin rubuce-rubucen sai ce yana yin magana dangane da Sayyida Zahra da duk girmamawa, da duk girmama, yana girmama ta da sosai, amma sai ce amma ruwayoyinta kaɗan ne, kaɗan take da ruwaya. To iyakan gaskiyansa, bincikensa, abin da ya samu kaɗan ne, saboda mene? An ɓoye. Amma in ka je gidan annabta, gidan iyalan annabi, to za ka ga ruwayoyinta masu yawan gaske. Wasu suka ce ai bata daɗe ba manzo Allah ta tafi. To ko da haka nan ne, ai ta kasance tare da annabi tun tana ƙaramar yarinya, ko tun da yake an haife ta bayan an masa wahayi ne. Saboda haka ta girma ne a zamanin annabta ɗin, tun tana yarinya ƙarama, kuma tana tare da babanta, sannan kuma ta yi hijira tare da shi, sannan kuma ta haifi 'ya'ya, duk shi ya sa musu suna. Shi ya sa ma Hassan suna Hassan, shi ya sa ma Hussein suna Hussein, shi ya sa ma Sayyida Zainab suna Sayyida Zainab. Kuma kowanne kamar yadda ne ainihin sunaye ne da dama aka ba shi, shi ma an ce masa a sa musu wa'annan sunaye. Kamar yadda aka je lokacin da aka haifi Haifi Sayyida Zainab, ya ce to ba zai riga manzo Allah ba, bari je ya kai ta wajen manzo Allah ya sa mata suna. Sai ce ni kuma ni ma ba zan riga Allah ba, bari in jira Allah ya sa mata suna. Sannan sai mala'ika Jibril ya zo da ce a sa mata Zainab, ma'ana Zain abiha, asalin kalmar in Zain abiha, wato ado ga babanta. To sai aka sa mata wannan suna. Ita ma Fatima ta Zahra shi ma an ba shi sunanta ne, saukakke ne daga sama. An ce mata a kira ta Fatima, ma'anan Fatima fansa. An ce kuma wannan yana nufin fansan duk masoyinta daga wuta, ma'ana duk masoyinta ba zai shiga wuta ba. Ta muka ce to wai me ya son Fatima? Wata magana wai me ya ake son, ya za ka so Fatima ne? Kun san tsakanin mu duk da muna magana da kanmu ne, amma muka yi mun san cewa sauran mutane ma sukan saurare mu. Za ka yi mukan yi magana da yadda su ma za su gane me muke cewa. Yawa. To har muka ce to ai kun duk cikan kun yadda cewa aya da ta ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba, bana tambayan kula da sai soyayya, sai son makusanta, sai son makusanta. Kuma duk wanda ka tambaye shi a tafsirin kowa da kowa, tafsirin kowa da kowa, ka ce wa me ma'anan qurba, zul qurba ɗin nan, sai su ce yan uwan annabi. To suka ce su ƴan uwan annabi? Allah ta'ala ya ce wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah. Makusanta na zumunci wasu sun fi kusa a littafin Allah. Kasan idan aka ce kusanci ake batu, to farkon kusanci uwa, sannan uba, tun daga nan aka gangaro, sannan gaba da na gaba kuma sai mai kuma sai yaya. Yawa. To haka na haka wannan ya fi wannan kusa. Don haka ne ma a wajen rabon gado wannan yakan doɗa wannan. Sai a ce wannan idan ƴan uwa ne za su yi gado, to shaƙiƙi yana sha makance la'abbi. Idan akwai shaƙiƙi, la'abbi ba zai gado ba. Idan kuma akwai ɗa, to ɗan uwa kuma ba zai gado. An fahimta ai. Idan haka ma idan akwai uba, amma a wajen mu kenan akwai, a wurin ama suna cewa ko da uba ƴan uwa na yi, amma wurin mu ba zai yi ba. Inda uba, ɗan uwa ba zai gado. Su suna gado, ƴan uwa ma suna ba har da uwa, amma wajen ba za a yi ƴan uwa su gado da uwa, duk uwa za ta kwashe komai. Haba, ya fito daga ku fito daga ciki ta tsuguna ta haife ku, amma a raba gado har ku fiti ku bi ta ɗiban gadon. Ai wannan ko wani irin abu ne aka yi? Duk gaba ɗaya nata ne in ta kaɗaita. Gaba ɗayan abin da aka bari fardan waradda, faradinta 1/3, sauran abin da ya rage kuma da ita ba.
Ulul arham ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah. Wasu sun fi wasu, in wani ya fi kusanci za a yi wani ya zo ya sha makanci. To wurin su ɗa ma sai ya fi uwa cin gadon ɗan uwansa, amma ba zai yi ba bisa hankali. An bar da don ta fi shi kusa da wannan kusancin, tunda ita ta tsuguna ta haife shi, ita ta fi kusa. To ina ana kusanci, ana batun kusanci, sai muka ce to muna tambaya, to su wane ne zul qurba na Annabi? To ko da mutum ya shiru ya ce ai abin da ake nufi da zul qurba ɗin nan ai Larabawa ne. Ce duk Laraba? Eh, Annabi ba ya fito cikin Laraba ba ne? To ai Laraba ake nufi. To banda Ajamawa kenan. Amma a Larabawan kuma bai fito a cikin wasu ba. A ce eh, to Ƙuraishawa, duk Ƙuraishawa, wasu na cewa eh, duk Ƙuraishawa na ƴan uwansu, duk Ƙuraishawa. To me ma'anan ulul arham ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah? Duk Ƙuraishawa? Sai ka ce eh, to Banu Hashim. To duk Banu Hashim? In ka ce to ƴaƴan Abdul Muttalib, ko da ƴaƴan Abdul Muttalib su ne kan Banu Hashim. Ƴaƴan Abdul Muttalib, to ƴaƴan Abdul Muttalib, duk ƴaƴan Abdul Muttalib gaba ɗayan su. A sa ko suna cewa a Banu Abbas da suka kafa mulki, sai suna cewa Annabi wai ɗan amin su. Wasu a wurin su ɗan ammi ne. To in ɗan amin su ne mu je, to a ammin ma babu kusanci wani abin da ulul arham ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah, ba wanda ya fi kuma kusanci. Sai a ce eh, a ce ƴaƴan Abdul Muttalib da Abu Talib da Abdullah uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Ko da a ce misali manzo Allah ya rasu ba shi da ɗa, bai da magaji samsam. To ƴaƴan Abdul Muttalib ba wanda zai gaje shi sai ƴaƴan Abu Talib. Ko ba ba? Sai a ce ƴaƴan Abu Talib. Ko kuma a ce tunda su uwansu ɗaya uwansu da Abu Talib da Abdullah mahaifin manzo Allah duka ainihin uwansu ɗaya ubansu ɗaya su. To zan ce to ai kun ga aya ko ƴaƴan Abdul Muttalib ɗin akwai ƴaƴan, akwai wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko? Sai a ce eh, haka ne. Ƴaƴan Abu Talib sun fi kusa da Annabi. Ko ba haka ba ne? To a cikin ƴaƴan Abu Talib ɗin kuma, to ai ga kuma ƴaƴan Fatima ko? A ce eh, haka ne. Su suka fi kusa. In dai za a fi kusanci ne, to su wane ne waɗannan? Wai da ma ga ko da ma da hankali ne, ballantana ma an tambayi Annabi. An tambayi Annabi inda ya ce, aka ce inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. Sai aka ce su wane ne Ahlul Bait ɗinka? Ya ce Ali da Fatima da Hassan da Hussein. To waɗannan su suka fi kusa da shi. Saboda haka in aka ce son zurƙurba, in dai gaskiya za ka faɗi, sai dai in baka son na kusan ne, kana so ka ɗebo na nesa, ka so su, ka ce su ma su ne. Sai ka ce ai duk Larabawa ne. Duk ko ka ce duk Laraba ko duk Ƙuraishawa ko duk Hashimawa ko duk ɗalibawa. Ko mu ce mu ɗalibawa kai zan ce. Duk mu ɗalibawa. To amma dai kuma in zaka koma ainihin har da hankali, ballantana ma garwaya, to ƴaƴan Fatima ne da Fatima ne da mai gidanta da ƴaƴansu, su ne suka fi kusa da Annabi. Su ba ƴaƴan Fatima ɗin su suka fi kusa, kusanci bayan kusanci. To yau wato ya ake nuna wannan soyayya gare su? Ya ake son, ya ake nuna so ga makusanta? Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi wasiya da iyalan gidansa, ya ce usikum bi ahli baiti khaira. Yayi ta nanata, yana ga ma sahabbai, ina muku wasiya iyalan gidana, iyalan gidana alkhair. To har faɗin Imam Zainul Abidin, kai ka ce manzo Allah wasiya yayi, ya ce in bayana ku farma iyalan gidana. In aka duba tarihi sai a ga duk an far masu. In na farko ya ɓuya ma mutum, na daga baya bai ɓuya masa ba. To sai dai in baya son gaskiya. Ba wanda zai ce me aka yi ma Hassan, me aka yi ma Hussein, me aka yi ma 'ya'yan Hussein, ɗaya bayan ɗaya.
Duk kisa su, ko da guba ko da takobi. Kai ka ce dama abin da aka ce a ainihin a dira kansu ne. To kuma abin da aka yi, to shine so ɗin, tun da aikace haka ake so. Har wani lokaci nake ga masu sistoci, nake cewa sista kudu yanzu a yanzu mutumin da ya kashe maku ‘'ya'yanku shi ma masoyinku ne? Kun san ba Hausa suna da wani karin magana, wai ko maye ya manta, uwar ɗa ba ta manta ba. Komin daɗewa, wato da yake wannan camfin Hausawa ne da yake sun akwai maye yana wai yana cin kurwa, kuma sai da yake cin kurwan ba, amma sai to idan maye kenan ya kama ɗa ya cinye, to in shi ya manta ya cinye ɗin, ta uwar ɗan da aka cinye ba ta manta ba ko tana nan sai da maye ta cinye mata ɗanta. Wannan karin magana ne, wato kenan ya nuna kenan idan dai wani ya kashe maka ɗa, to ba yadda ya ƙara ba za ka manta, domin mafi munin abin da mutum zai maka shine kashe ɗanka. To sai zama ‘'ya'yanta kashewa akai ɗaya bayan ɗaya. To da yake ba muna maganan jaje ba ne, na lokacin kan ce muna maganan lokacin maganan haihuwan Sayyida Zahra, ya kamata mu faranta mutane ciki ne, ba mu karanta ba mu magana wanda zai ɓata rai ba. Amma cewa ne, to ya ake nuna son? Ya ake nuna son? Son nan za mu ga in kana son Sayyida Fatima ta Zahra, za ka yi farin ciki ne da farin cikinta, ka yi baƙin ciki da baƙin cikinta. Saboda ka baya da za a yi kaso maƙiyanta a lokaci guda. Kusa akwai ayar da take cewa ma ja'alallahu ala rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sa ma mutum zuciya biyu a ƙirjinsa ba. An aka ba abin ka da wanda ba san gaskiya. Kawai sai suka rubuta a tafsiri wai wani mutum ne. Mutum ma ba a san shi ma fa. Wai ya ce wai shi zuciyan shi biyu ne. Wai shi ne Allah ya saukar da Alƙur'ani ya ce ai ni ban sa ma wani zuciya biyu ba. Wai wani mutum ne. Shi mutum ma ba ma in ka ji sunan ma a nan tafsirin nan zaka bar sunan, baka taɓa jin sunansa ba sai a nan wurin. Ce biya sunansa, ce ko kakabo ne ko mene ya kashin shi. To shi ne sai Allah ta'ala ya saukar da aya kan wannan. Haba haba jama'a, haka kawai wani mahaukaci ya ce yana da zuciya biyu, sai kuma Allah ya saukar da aya yana cewa a ni ban halicci zuciya biyu a ƙirjin wani ba. Wudun wani majnun ya ce ai ni ka gani zuciya ana ina shi. Ma'anar ayan Allah bai sa ma wani zukata biyu a ɗaya ba shine bisa ɗabi'a ba yadda za a yi kaso mutum kaso maƙiyinsa, hankali ba zai karɓa ba. Da wani mutum zai kashe ubanka sai ya zo, ko kuma da sai ya zo ce shi abokinka ne, masoyinka ne, ce me yasa kashe na ga uban naka ba mutumin ki na kashe shi. Ko kuma ya taya ka, ko kuma wani ya zo ya taya ka murna ya ce a congratulations, cewa a ce an kashe ubanka, kai madalla, masoyinka kenan. Zai yiwu ka so mutum ka so maƙiyinsa a lokaci guda? Ba zai yiwu ba bisa ɗabi'a. Wato akwai ma cewa son masoyi menene? So ne. Ƙin maƙiyi ba shi ma so ne. Eh mana, in mutum ya ƙi maƙiyinka yana son ka. Son masoyi so ne, ƙin maƙiyi so ne. To son maƙiyi fa ƙi ne. Wannan bisa ɗabi'a ne.